Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wayarki ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Zangina! Yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, to ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban ni da ɗan uwan naki ko me za mu ci?
Allah me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Ye? Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da galmi bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan, ko kaza ba ta bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan,
za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dan garwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujewa.
Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Allah baki haƙuri, ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka riƙe ni. Ya haƙuri.
Bikin yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions, jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba.
Mutane kaga mai trader sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya
zauna. Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahakurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba.
Baka da. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau gida.
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa. Nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa.
Nan ne.
Allah Sarki, Eh Allah sarki.
Nan ne wallahi ni ne. Ni ne are. Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To.
Akwai yarka Fatima ko nan ne gidansu?
A Fadima Fadima. Yawa tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Ashe na gane kwatance.
Na ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai duk nan layin kaf gidan nan ne fi kowanne tsawo.
Alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kake a gidan Alhaji Inu a gidan ne.
Alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh.
To.
Muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida. Za ta yi istibra'i sai mu aure.
Da Da Fadima haba bawan Allah.
Allah sarki da ita.
Haba bawan Allah. Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata ka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Alhaji wai ba yarka bace ne?
Ya wata ce ana tsine mata.
La ilaha Subhanallah.
Ana tsine mata. Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha.
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf Wani lokuta ta cikin duwawa ta shige.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Yau tsinan ne kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji,
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
Na ce ainihin Alhaji shi duk mutumin da yawa Allah laifi, idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh. Eh. Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta, ta yi wannan istibra'i, a samu a yi wannan aure don ina muradin aure ta.
Eh. Eh. Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan haifi kake mana wa'azi. Ban nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah jikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah jikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa hajiya, wallahi kuwa.
Yawwa. Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya min in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke ai ta dawo ina.
Zan bar maka gida.
Ta dawo ina ce masa ai ba hali. Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita zaka nema to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
Wannan gaskiya ne hajiya. Ai ba komai.
Ha?
Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a bata ya ƙyale ta ka ki ba na ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi. Allah na tuba.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ke sake da wannan zancen awaki na har ma annabi ba za a kuma yi ba insha Allah hajiya.
Yawwa. Magana ta ƙare.
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci, ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan, wallahi sai na miki rashin mutunci, kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci, ni za ki wa wulakanci, ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulakanci, ni za a yi wa rashin mutunci, bari zan yi. Ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulakanci. Suroyin zan a kanki, wallahi ne suroyin a kanki. Saboda baki da mutunci, ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka.
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je ana neman ka police station.
Me ya faru?
Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Ofisa lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ke.
Wannan ban mai
Wuce mu je. Wuce mu je wannan mutane.
Zauna!
Wuce mu je wannan.
Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh sama ta
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idon basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba.
Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan. Naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗankwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima, shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Fatila, dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari, na to cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illar in saye saye. Wannan kayan shi ya riƙa nuna min na riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa ban da ni ba ni da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki kuma da kaina ba kya kula kowa, amma kin san sanin zuciya. To dai kuma dai me ya faru, ai ban daina san ki.
Da Allah malam ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba da ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai bai man laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata ƙwaƙwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana, shi wannan ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko wacce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
A to mene cikin kisan in dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Kan ma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas.
dallawa.
Matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Ki haƙuri ‘yar uwata.
Ki duba.
Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta a nan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul.
Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kura kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jaraba. Idan kuma kika gaza yin hakan, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata, na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta.
Tima, na'am. Abin da yasa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke. Shine magana gaskiya, wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata Mandiya, ba haka ba ne ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu.
Ƙwarai.
Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin baya zan yi da shi.
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nuwa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shi ne a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko ba damuwa na da shi ke da Alhajin. Shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan ba ne ta fito da ni. Ki dakata, bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas.
To, matan gida.
Da wance da wani kulawa, eh
Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50,000. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa. Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wa'annan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane. Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, Ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abin da ya ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a taimako huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya, ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa, to za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka. Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza. Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ne zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF da squashing. Ha? Can an bar uwa da surfe. Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iya kansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa da ya bariki ko? Ka gama barikinka tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali. Sai gumi nake yi. Iya masifar da nake yi ba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dole in gaya maka. Ko kai mun dare dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul. Kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya. Duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata. Ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu, in muka rasa ita ce. Wani duk ita yake shigowa, amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya, yarinyar nan an kahure mata kunne ta ki ta saurare mu. Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne, ni na kasa gano mai isa. Eh, man ɗanta ne, ni da kai ba san ino malarkan mu take ko ba haka ba ne ba, ko ma eh mun yi faɗa ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba, ko ba haka ba ne ba, saboda kai ma kuɗi ne kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To
na mamakin yacce wai yarinyan nan ba auren ta nake ba, to ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa eh ina toshe mata. Ba haka ba ne ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin te ki ta barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi, ka gane?
Ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni baka da matsala da ni. In magana ce ta haya, zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara, ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta, ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara, kuma sai mun yi rubutu, kai sainin ne sainin, saboda na san ka ɗan rigima ne, ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka ka ce ka ban min na shekara, ni zan daidaita harkar.
Abdul, Allah ka karkato min da hankalinta.
Na jin ka. Zan shawo, amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damuna alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan da tuwon banza ne.
A kai
Ba sami dare 12 rana kai.
Ba ka da hankali, yaro ne kai.
Bari gaise da ni kai yau.
Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma da mutunci zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari, idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi, alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
Na tun da na gano harkar nan ta karuwa ce, gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar me za a ci.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba zan ba.
To mu je ka ɗan ban wani abu. Za a yi harkar nan an gama. Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amantu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mun? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Ido ku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Sama ta kas. Aha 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 sama. Sama ta kas. Sama ta kas. Aye yare yalle. Sama ta kas. Haya. Are yalle. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Idan ta ƙi ka tayo kwaɓewa. Sama ta kas. Farin cikin ka yayo karewa. Sama ta kas. Watakila ciwo kai ɗaukowa. Sama ta kas. Abokanan ka su ringa gujewa. Sama ta kas. Da ka iso sai ai darewa. Sama ta kas. Kawai a ganki kina shayarwa. Sama ta kas. Ƙarshe sigari kike saidawa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Kun ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Ido ku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Sama ta kas. Aha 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 sama. Sama ta kas. Sama ta kas. Aye yare yalle. Sama ta kas. Haya. Are yalle. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Idan ta ƙi ka tayo kwaɓewa. Sama ta kas. Farin cikin ka yayo karewa. Sama ta kas. Watakila ciwo kai ɗaukowa. Sama ta kas. Abokanan ka su ringa gujewa. Sama ta kas. Da ka iso sai ai darewa. Sama ta kas. Kawai a ganki kina shayarwa. Sama ta kas. Ƙarshe sigari kike saidawa. Sama